Barkanmu da dare, da fatan mun yini lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. A wannan dare zan nuna muku hanyoyin da za ku juya dala 1.5 ko dala 2 ta koma dala 100, saboda mai wasunku daga dama za su ce magic ne wannan ko tsafi. A'a, one of my student ɗina ma akwai tokens da ya taɓa investing one point something dala, amma sai da ya samu kusan dala 300 a wannan tokens ɗin. Abin da ake yi shine akwai abubuwa da dama da hanyoyi da ake bi. Wannan channels taku ce, ta community ce, ku yi subscribing, ku yi liking, ku yi sharing, sannan ku yi mana addu'a akan dukkan abin da kuka kalla ya amfane ku. Yanzu da farko, idan kana so ka samu wannan dama, abin da za ka fara yi, za ka je cikin Telegram. Idan ka zo cikin Telegram, ga cikin Telegram ta buɗe, sai ka zo nan wajen da aka sa, ba Telegram ba kai, Dex Screener. Sai ka zo wajen da aka sa dexscreener.com ka yi searching ko kuma ka yi installing ɗin Dex Screener a cikin wayarka. Kun gane? To yanzu abin da za ka fara yi a wannan guri shine idan ka zo cikin Dex Screener, za ka zo nan wajen da aka sa explore, sai ka danna wajen da aka sa explore, sai ka zo sai ka mai da shi kan BSC chain ko kuma ka mai da shi kan Ethereum chain. Kun gane? Ba wai a Solana chain ba ne ba, a'a, shi kansa student ɗin nawa da ya samu wannan nasara ya samu nasarar ne akan BSC chain, wato Binance Smart Chain kenan. To bacin ka zo ka mai da shi ya koma kan Binance Smart Chain, yau ga volume, volume shine yana da dala biliyan 2 da miliyan 930. Kun gane? Sannan kuma me nan adadin transactions, nan kuma block, yanayin yacce aka ringa yin transactions ɗin in second da shauransu akan blockchain ɗin. Kun gane? Sannan abin da za ka yi, sai ka taho haka ka jawo nan gurin. Idan ka jawo nan gurin, sai ka zo, ba wajen new pairs za ka shiga ba, sai ka zo nan wajen filter, sai ka taɓa wajen filter nan. Idan ka zo ka taɓa wajen filter, sai ka zo nan ka ce nan gurin, nan an ce minimum liquidity, nan an ce maximum liquidity, nan an ce market cap, nan an ce maximum cap, nan an ce FDV, nan an ce pair age. Kun gane? Nan an ce transactions, nan an ce buyers, nan an ce sellers, nan an ce volume, nan an ce 24 hours changes da price. Kun gane? Abin da ake nufi shine nan adadin liquidity tokens ya kana so a samo maka mai liquidity daga kaza zuwa kaza ne. To yanzu a misali sai mu ce muna so a samo mana tokens wanda market cap ɗin shi yake minimum dala 20,000. Kun gane? Dala 20,000, sai mu ce maximum dala 40,000. Kun gane? Za mu ce maximum dala 40,000. Sai mu zo wajen pair age, sai mu ce kamar muna son tokens wanda ya fara daga minimum, a ce kamar 64 hours, kun gane, to 75 hours. Kun gane? Wanda ya kai kwana 3 ko kuma mai zuwa sati ɗaya, ko kuma za mu ce to 100 hours. Kun gane? Su muke so a kawo mana. Sai wajen volume, sai mu ce to muna son tokens wanda minimum volume ɗin shi shine dala 5,000. Kun gane? Maximum volume ɗin shi shine dala 10,000. Za mu iya cewa muna son tokens wanda yake da volume dala 10,000, sai mu danna wajen apply. Idan muka danna wajen apply, wannan filter da muka saita, za a kawo mana tokens wanda suke da wannan abubuwa wanda suke. To kun ga an ce wai babu tokens wanda yake da wannan abubuwan. To sai mu zo sai mu yi resetting ɗin filter nan. Idan muka yi resetting ɗinta, sai mu dawo. Za mu iya mu dawo mu ce muna neman tokens wanda market cap ɗin shi, yauwa, sai mu dawo. Okay, yes, sai mu dawo. Idan muka dawo, sai mu ce muna neman tokens wanda market cap ɗin shi minimum dala 40,000 haka. Za mu ce maximum, okay, za mu ce dala 40,000 maximum, mu ce muna neman dala 50,000. Kun gane? Sai mu zo wajen volume, mu rabu da transactions, yauwa, sai mu je wajen volume, sai mu ce minimum abin da muke so mai volume dala 5,000. Kun gane? Maximum muna neman mai volume dala 10,000, saboda wannan strategies ɗin yana aiki ne akan abin da ake cewa swing trade, wato ka siyi tokens ka yi holding ɗin shi na short term domin ka samu wani amfani daga cikin wannan tokens ɗin. To yanzu a misali kun ga wannan tokens ɗin an ce menene YBNB tokens ɗin nan yana da dala market cap. Yanzu bara mu shige shi ku gani. A misali yana da wannan Tokens ɗin watan shi 6 da kwanansa 17. Kun gane? Wata 6 da kwana 17. To a misali, an fi son tokens wanda yake kamar bai fi irin kwana 5 ba, kwana 6, kwana 7, kwana 8, kwana 10, 2 weeks. Kada a ce tokens ya wuce ya ɗauki tsawon lokaci. Kun gane? To yanzu kamar wannan da muka ɗauka, sai mu ce to bara mu duba wannan SPO BNB ɗin nan. Yanzu kun ga wannan shi kuma gaba ɗaya liquidity ɗin shi a buɗe yake, bai ma riga da ya ci qualifications na wannan abu namu ba. To za mu kuma cewa za mu iya reset na filter, sai mu duba mu ce muna so mu ɗauki tokens, mu yi resetting ɗin filters domin mu kuma sa wata filter mu ɗauki tokens wanda yake yana da kamar market capitalizations ɗinsa, za mu iya cewa a nuna mana daga dala 20,000 zuwa dala 100,000. Kun gane? Sai mu ce zuwa 100K, saboda me? Shine za a kawo mana tokens barkatai. Sai kuma mu ce gaba ɗaya volume ɗin, abin da muke son volume minimum dala 5,000, shine maximum dala 10,000. Kun gane? To sai mu bar shi haka, sai mu ce to bara mu yi applying domin ko da a ce za mu samu tokens wanda suke da kalar wannan abubuwa. To a cikinsu za ka tsaya ka binkita ka gano tokens wanda idan ka samu sa'a kai holding ɗin shi na short term, za ka iya juya dala 100 zuwa, za ka iya juya dala 1 ko dala 2 zuwa dala 100, saboda one of my student ya samu irin wannan achievement ɗin, wanda ya sai tokens na dala 1.7, amma sai da ta koma dala 300 da wani abu, saboda ma bai fita da wuri ba, bai duba ba, dole sai a cikin ribar dala 166,000 ya samu ya fita. Kun gane? Wannan duk abin da kuka gani na kawo muku channels ɗin nan, yes, is a legit, it works. Saboda ko a ɗazu wata da ta kalli student ɗina, da ta kalli bidiyo ɗina, ta ce ta yi amfani da wani strategies da ta kalla a channel ɗin nan, sai da ta samu 4 point something x. To wannan abu da muke yi kusan za ku ga free ne, ba wai kuɗi za ku biya mu ba, ba komai ba. To yanzu idan kuka kalla, ga wa'innan tokens ɗin, kun gani? Yanzu wannan su ne tokens wanda suke kusan, kun gan su nan, an riga da an ɗebo mana su. Kun ga wannan, ga market capitalizations ɗinsu, amma mu abin da muke kalla a nan shine bacin market cap, yaya volume yake, saboda muna son tokens ne wanda me ba shi da volume. Yanzu kamar wannan, kun ga wannan long ɗin gaba ɗaya ba shi da volume. Wannan long ɗin, kun gani, idan kuka ɗauke shi za ku ga ba shi da volume, yana da market capitalizations, ga shi yana da market cap na 20K, sannan yana da liquidity na 26K. To abin da za ka fara yi, sai ka zo nan wajen da aka sa transactions, sai ka kalla wani irin transactions ake yi a cikin tokens ɗin. Na farko, dole transactions ɗin zai zama ba wai in second ake shiga ba, zai zama in minute, in hours ake shiga, saboda holding ne za ka yi na short term domin ka samu benefit. Sannan sai ka duba ka ga buyers da suke shiga wannan tokens ɗin, a how many wannan suke shiga, kuɗi nawa suke shiga da shi a cikin wannan tokens ɗin. Za ku ga wasu sukan shiga da dala 12, wasu sukan shiga da dala 15, wasu sukan shiga da dala 14, wasu 29, wani kuma ma ga shi shi adding ɗin liquidity ya yi. To sai ka zo nan wajen holders ɗin. Abin da za ka duba a nan gurin holders ɗin, za ka duba ka ga each wallet how many percentage take riƙe da shi. Yanzu idan kuka duba, sannan kuma yaya holders ɗin tokens ɗin suke, yana da community mai ƙarfi ko kuma ba shi da community mai ƙarfi. Yanzu idan kuka duba wannan, za ku ga yana da holders har mutum 1,801, sannan holders ɗin dukansu suna riƙe da 4%, 4%, 1%, 1%, wanda hakan ba wai problems ba ne ba, sai dai in a ce tokens ɗin kamar a misali yana da fake holders. To wannan kuma ba maganar kan Solana ba ne ba, ballantana a ce a zo a maganar fake holders. To sai ka kwafi address ɗin shi. Idan ka kwafi address ɗin tokens ɗin, sai ka zo cikin Telegram. Abin da za ka fara dubawa a cikin Telegram shine na farko, wani irin trend ne ko kuma wani irin narrative ne yake kan wannan tokens ɗin, saboda narrative shine fundamentals. Idan aka ce fundamentals, ana nufin narrative kenan. To narrative shi yake taka rawar gani akan dukkan wani tokens. Kafin kai masa wancan analysis da shauransu, ya kamata ka fara dubawa ka gano dalilin da yasa aka ƙirƙiri wannan tokens ɗin, saboda dalilin shine zai sa traders su zo su zuba wa wannan tokens ɗin kuɗi. Kun gane? To bacin ka duba dalilin da yasa Aka ƙirƙiri wannan tokens ɗin? Ka gano aka ce Long Puppies Chinese Sea Dragon. Kun ga an ƙirƙiri wannan tokens ɗin ne akan wani dragon na China, symbolism with Dragon Ball anime player. Kun gani, logo show a golden long griffin and orange star dragon. Dragon ne da aka yi a China, narrative ɗin nasa ne, kuma narrative ne wannan na meme tokens. To ka tabbatar narrative yana da ƙarfi. To bacin ka duba ka ga narrative yana da ƙarfi, abin da za ka yi, sai ka zo sai ka yi searching ɗin TTF bot. Idan ka yi searching ɗin TTF bot, sai ka zo sai ka yi pasting na wannan contract address ɗin. Idan ka yi searching na contract address, za ka yi pasting, za ka ga dukkan abubuwan da suke kan tokens ɗin nan. Idan ka gani, ka ga yanzu market cap 50 50K, liquidity 26, LP an kulle shi, an yi burning, tax 4%, 4%, zero transactions da shauransu duka. Sai ka duba wannan abubuwan. Bacin ka duba wannan, sai ka duba X ɗinsa. Kun gane? Ka ga yanzu wannan bundles ma 1 point something percent ne, gashi nan about bundle 1 point, har yanzu da bundles a kansa. Kun ga kenan bundles wallet suna riƙe da wani percentage. To sai ka duba holders. Idan ka duba holders domin ka gano wani irin top holders ne a cikin wallet ɗin. Na farko akwai abin da muke cewa diamond hand, abin da muke cewa chad, akwai abin da muke cewa added, akwai abin da muke cewa moved, akwai abin da muke cewa sold. To a wannan gashi, wannan shine summary na top 10 holders. Idan aka ce diamond, ana nufin wanda suke iya buɗe positions su yi holding ɗin tokens long term ba tare da sun riga da sun siyar ba. Akwai wanda ake cewa chad, su kuma suna iya riƙe tokens na wani ƙanƙanin lokaci su ma ba tare da sun riga da sun siyar ba. Akwai abin da ake cewa added, yana nufin wallet da suka yi ta adding ɗin tokens da shauransu. Moved kuma wanda suka yi transfer, sold kuma wanda suka riga da suka siyar da percentage gaba ɗaya. Sannan to za ka iya duba nan kowace wallet domin ka yi on-chain analysis da shauransu. Sannan ka duba Twitter handles ɗinsu properly, ka tabbatar har yanzu suna hyping ɗin shi, community bai mutu ba, ba a riga da an daina magana akan project ba. Saboda a duk project ɗin da kaga yana da community har mutum 1,000 da wani abu holders ɗinsa, to tabbas kuma market cap ɗin shi yana ƙasa akan irin waɗannan blockchain ɗin, tabbas hype ɗin bai riga da ya bar kansa ba. Kun gane? To bacin duk ka duba wannan, ka tabbatar da wani behavior ne na top 10 holders ɗin, saboda yana taka rawar gani, sai ka je ka duba X. Bacin ka duba X, sai ka je ka yi masa domin ka gano yaya har yanzu akwai yes trend a kansa da shauransu. To sai ka duba me ake cewa security check domin ka gano ko da a ce akwai wani problems a kansa. To ta yaya za ka duba security check? Za ka duba security check ne ta hanyar amfani da DEX Screener nan gurin kenan. Idan ka taɓa DEX Screener, zai kai ka DEX Screener domin ka duba, sai ka yo ƙasa nan gurin. Idan ka yo nan ƙasa, ka ga an ce go security plus security, wani site ne da suke duba security na token. Sun ce wannan tokens ɗin yana da issue guda biyu. To amma meye issue ɗin? Ka ga buy tax ne da sell tax. Akwai idan ka siyi tokens ɗin nan, za a caje ka harajin kaso 4 domin a yi amfani da shi, ko team su yi amfani da shi, ko su ci gaba da ɗaga project ɗin, ko kuma su taimaka wa charity. Haka idan ka siyar. Ka gane? Sannan kuma tax modifiable, ba za a iya canjawa daga 4% ɗin ba. External call, akwai wani issue a kansa wanda zai iya zuwa daga baya, ko kuma ownership renounce, wanda ya ƙirƙire shi bai bayyana kansa ba. A duka ya bayyana kansa. Hidden owner, shi ma babu wani ɓoyayyen mutum daga cikin waɗanda suka ƙirƙira. Ga issue na honeypot, babu, ba za ka iya siye ba ko ka siyar. Proxy contract yana nufin wannan contract ɗin za a iya amfani da dabara a canja ta domin a yi scamming ɗin mutane. Sai mintable, ana nufin za a iya minting ɗin wani additional na tokens ɗin, shi ma no. Za ka ga duka issue ɗin no ne. Sai dai holders count, aka ce holders ɗin mutum 1,800 ne, yes, gashi nan daga Go Plus security check. Sai kuma aka ce LP holder count, mutum huɗu su suke riƙe da liquidity, amma ainihin LP wallet an riga da an yi burning 60%, 90%, ba za a iya riga da a rug pull ɗin liquidity ba, sai dai in su wa'incan suka zare. Kuma ko sun zare, haka ba zai sa liquidity ya ragu ba, saboda majority na liquidity ɗin an ɓoye su, kawai sun zo sun yi adding ɗin liquidity ne domin su ringa samun reward. Sai Quick Intel, su ma sun ce akwai issue, shi ma the same da wanda Go Plus security check suka bayar. Kun gane? To bacin sai Token Sniper, su kuma sai suka ce 100% there is no issue, On this token. To, bacin duk ka gama wannan abubuwan, sai ka zo sai ka duba chart ɗin shi domin ka gane chart ɗin shi scammy chart ne ko kuma mai ba wai scam chart ba ne ba. Sai ka zuke shi haka, za ka iya domin ka ga nawa ya taɓa kaiwa a all time high ɗin shi. Sannan kuma mai, to kun ga wannan tokens ɗin har 800 ya taɓa kaiwa, amma yanzu yana 50K saboda mai market cap. To, ana holding a irin wannan holding ɗin kalar wannan tokens ɗin, tabbas a shi wannan friend ɗin, student ɗin nawa ya samu wannan tagomashin alkhairi. Kuma sai ku siya, sai ku holding ɗin shi, ku banza da shi a wallet ɗinku, ba ku damu da shi ba. Tabbas wata rana za ku buɗe, za ku sha mamaki. Kuma ni na ce, ni na gaya muku wannan. Ku yi mini addu'a, ku yi mini liking, ku yi mini subscribe, ku yi mini sharing, sannan ku yi addu'a ɗaukakar wannan channels ɗin da dukkan ayyukan da muke na alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.